Yanzu ka zo ka ce mana ai ga Imam Bukhari ma ya alaihi salam. Yanzu Bukhari hujja ne a wajenka? Saboda baka da kunya? Yanzu har kana da damar ka ɗauko Bukhari ka ce wai Buhari ya faɗi, ai Buhari ma ya ce Ali alaihi salam. Shin Buhari ca ya maka annabi ne ya faɗa ko kwa shi ne ya faɗa? Shi ne ya faɗa. Saboda me? Ire-iren ku suna faɗa. Buhari ba ma'asumi ba ne, nan zai iya zamiyar ya faɗa, amma nassin Qur'ani muka jawo maka. In ka isa, nassin Qur'ani zaka jawo mana inda Allah yake magana akan sahabbai yace wani alaihi salam.
Wato rashin tsoron Allah mutanen nan ya kai makura, ya kai makura fiye da yadda kake tsammani. Wai yanzu ka ji abin da yake faɗa, tun da gashi mun kawo masa cewa Bukhari ya kawo, ya ambaci Sayyidina Ali alaihi salam, ya kira shi da alaihi salam a cikin littafinsa Sahihul Bukhari. To yanzu da yake Bukhari ya zo da magana da ta saba ma son zuciyarsu, ka ji wai ai Bukhari ba masumi bane, zai iya yin kuskure. Amma lokacin da ya ruwaito magana akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wata makoma, shafa ma idanunku toka kuka ce Bukhari duk abin da ya kawo gaskiya ne. Sai yanzu da ya zo gabar da muka tabbatar da jahilcinka, don ka karɓi jahilcinka karɓi gyara, shine za ka ce Bukhari ba masumi bane. Ok, ashe dama kun san Bukharin ba masumi bane, amma ya kawo hadisin wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya roƙa wa mahaifiyarsa gafara, Allah ya hana shi. Ok, sai yanzu kuka san Bukhari ba masumi bane ba? Da kaga cewa mun ritsa ka, mun datse ka, mun nuna wa hatta ƙananan yara 'yan Islamiyya aji ɗaya sun gane cewa kai tukururin kidahumin balidin jahili ne. 'Yan uwa, dama na gaya muku haka 'yan izala suke, haka 'yan izala suke. Da ka ritsa su, ka makara wuyansu ta hannun wani magabaci, za su ce ai magabacin nan ai ba masumi bane. Za su ce ba masumi bane ba, yana yin daidai, yana yin kuskure, yana yin daidai, yana yin kuskure. Inda kuma ya zo da son zuciyansu, abin da suke so, misali ya zo da raina annabi, sai su ce wannan abin gaskiya ne 100%. Yanzu dai gashi wannan ya tabbatar. Kun ji abin da yake cewa wai ai shi ba wani malami ya kawo maka ba, aya ya kawo maka. In an isa a kawo masa aya inda Allah ya ce salamun, ya kawo ahlul baiti ya ce salamun alaihim, la ilaha illallah. Ka juwawa, ka juwawa. Kai da mun kawo maka gashi nan har jahilai ma Allah ya ce a ce musu salamun alaikum, salamun alaikum. Wa idza sami'u lagawa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilina. Mun kawo maka. Sannan ahlul baitin ma ga ayan ma, ayar da kake neman ma akwai ta. Salamun ala ali yasin, salamun ala ali yasin. Malamai da yawa sun haɗu akan cewa ali yasin alayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne, saboda Yasin yana daga cikin sunayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana da cikin sunayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Saboda haka salamun ala ali yasin, aminci ya tabbata akan alayen Annabi Muhammadu, kuma Sayyidina Ali yana ciki, Sayyidina Ali yana ciki. To kai wani irin kidahumi ne? Kullum ana biya ma karatun nan, amma kana ƙara nausawa, kana ƙara shiga daji. Haba lawan, wannan ƙadiyya ba ka da yanda za ka yi ka kare kanka. Duk taurin kanka dole sai ka fito ka karɓi gaskiya. Dolan ka sai ka fito ka karɓi gaskiya. Ba ka da gaskiya kwata-kwata, ko misƙala zarra. Wai mutum a ce shi ba zai taɓa yin abu a nuna masa ya yi kuskure ya karɓi kuskurensa ba? Kai wani irin mutum ne, Lawan? Allah wadan naka ya lalace.